Tun lokacin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ɗare karagar mulki, ya zama al'ada ga gwamnatin jihar Zamfara shirya cin abinci na musamman da marayu a lokacin bukukuwan sallah karama da babba. A wannan karon ma bar canza zane ba, kasancewar mukaddashin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya karɓi bakoncin tawagar marayu daga gidan marayu na Gusau, inda gwamnatin jiha ta shirya musu cin abinci na musamman a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, a wani ɓangare na bukukuwan sallah karama na wannan shekara.
Su za su fara tashi su tafi. Idan suka tashi, His Excellency.
Mukaddashin gwamnan tare da wasu mukarraban gwamnatin jiha dai sun ci sun sha tare da yin raha da annashuwa da waɗannan gungun marayu, lamarin da ya sa suka je a jika an damu da su. Sanata Nasiha ya jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara na ci gaba da ɗaukar ƙwararren matakai da ke da manufar inganta a rayuwar marayu da sauran masu ɗan ƙaramin ƙarfi don ba su damar cimma gurace-guracen su na rayuwa.
Ya samu wannan aiki ga shi ana mu sun ci sun sha, tare ma da wani abu wanda su riƙa da shi a cikin mutane. Mai girma gwamna, idan an ci abinci da shi zai ba da goron sallah ga 10,000 10,000 zai ba kowane maraya domin ya sa
A jawabinta, babbar sakatariya a ma'aikatar mata da ƙananan yara ta jihar Zamfara, Hajiya Barira Ibrahim Bagobiri, da ɗaya daga cikin marayu da ya maganta a madadin 'yan uwan, sun jaddada farin ciki da godiyarsu ga gwamnatin jihar Zamfara bisa irin kyakkyawar kulawa da take baiwa marayu a wannan jiha.
Muna da marayu sama da 100 yawa, kuma daga cikin su akwai waɗanda sun secondary school sun ƙare, kuma wasu su sun girma, wasu su suna da takardun da muka sa a diba kamar yadda aka saba tallafawa a ga sun ci gaba da makaranta ta gaba, kuma sun samu wani abu da za su iya dogaro ga kansu.
Jamilu Ibrahim Gusau,